Alhamdulillahi rafi'id darajati liman inhafadha li jalalihi wa fatihil barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu nidaqaha. Al-mab'us bil ayati al-bahira wal hujaj المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. ما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a unguwar Bauchi Road a yau 22 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1445, bayan ɗaukar dogon lokaci a kamar yadda babban malami Malam Abubakar Almuhalla ya ci gaba da tafsiri har zuwa wannan aya da za mu tashi insha Allahu yau za mu ɗora don mu ɗan kama masa. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Babban malamin mu Malam Musa Ayuba Lukuwa, Allah ya ƙara masa lafiya. A Alaramma, sai mu fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم.
Na'am.
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Na'am.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iza darabtum fil ardi, idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa, kai da komo da kuke yi daga gari zuwa gari, daga wata jiha zuwa wata jiha, daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, daga wata unguwa zuwa wani gari, wa iza darabtum fil ardi, Allah ya ce falaysa alaikum junahun, babu laihi gare ku an taqsuru minas salati, ku yi kasarun sallah. Babu laifi gare ku ku takaita sallah. Sai Allah ce in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, in kun ka ji tsoron kada kafirai su fitine ku. Kenan idan za ku yi kai da komo, Allah yana ba da umarni cewa babu laifi yanzu ku takaitar da sallah. Sai Allah ya sa sharadi in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, in kuka ji tsoron waɗanda suke kafirai su fitine ku. Sai Allah ya faɗa muna matsayin kafirai gare mu. Allah ya ce innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, lallai kafirai sun kasance gare ku makiya kuma masu bayyanan na kiyayya. Allah yana ta nuna muna cewa kafirai makiyan muna, makiyan muna, don mai nesa da nesa da su. Dangane da wannan aya sai malaman tafsiri suke tattaunawa cewar Allah wa iza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru minas salati, shin nan kasarun fil kayfiyya ne au kasarun fil kamiyya? Shin ana nuhin takaita adadin salloli ko a'a takaita adadin siffar yadda ake yin sallar? Idan ya zama abin da suke nuhi da kasarun fil kamiyya, suna nuhin takaitawa daga raka'o'i, ma'ana suna raka'a huɗu a dawo da su raka'a biyu. To idan muka ɗauki wannan ra'ayi kenan za mu ce Allah ya ce wa iza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqasuru minas salati, ku yi kasarun sallah in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. To idan muka ɗauki cewa takaitar da adadi ake nufi, to cewar Allah in khiftum an yaftinakum allazina kafaru yana nuna kenan ba a yin kasarun sallah sai in ana jin tsoro. Wasu malamai suka ce a'a, kasarun fi kaifiya ne, a'a kaifiyan yanda ake yin sallar shi ake nufin a canza, maimakon da ruku'i da sujuda da komi, to ba haka za a yi ba. Idan ta kai ta komo za a yi na ana tahiya ana kabbara, ana tahiya ana fatiha, ana tahiya ana kaza. Waɗanda sun ka ce kasarun fil kaifiya sun ka ce ita wannan ayar ba ta magana akan sallar kasaru kwata kwata, ba kasaru take magana ba, tana magana ne akan salatul khawfi. Me hujja su? Sun ka ce ayar da za ta zo baya ita za ta bayyana, kamar Allah na cewa wa iza darabtum fil ardi, idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa, falaisa alaikum junahun, babu laifi gare ku an taqsuru minas salati, ku takaitar da sallah, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun kaji tsoron kafirai su fitine ku. Suka ce saboda galibin tahitahin manzon Allah da sahabbai tafi-tafe ne waɗanda ake cikin hargaba, domin ko ina bidar musulmi ake yi a kashi. To mecece rajihar magana? Ba za mu iya rajjaha magana ba sai mun koma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu cewa kasarun fil kamiyya ake nufi adadin raka'o'i, akwai hadisi sahihi, hadisi a Sahihu Muslim, hadisin Ya'la bin Umayya, ya zo ya samu Umar dan Khattab ya ce ya amiral muminin, ya kai sarkin muminai, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa in khiftum an yaftinakumul lazina kafaru, Za mu yi kasarun sallah na, amma in kuka ji tsoron kafirai su tufine ku. Yace faqad aminan nasu, yanzu ha mutane sun samu aminci, to ya za a yi mu yi kasaru? Ana zaune lahiya, babu fitina, babu tashin hankali, mu yi kasaru. Sai Umar ya ce ajibtu mimma ajibta minhu, na yi mamaki ga abin da kai mamaki kai Ya'la bin Umayya, abin da kai mamaki na yi mamaki, bambanci na da kai. Fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni kan na tambayi manzon Allah, faqala, sai manzon Allah ce sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, sadaka ce Allah ya sadaka ta gare ku, faqabalu sadaqatahu, ku karɓi sadaka ta, ma'ana rangwame na Allah ya yi muku. To kun ga kenan wannan yana nuna min, yana nuna tana magana ne akan kasarun fil kamiyya ba kasarun fil kaifiya ba. Kuna fahimtar wannan? Abinda zai nuna muku haka ya tabbata a hadisi sahihin Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Abbasin. Haka hadisin Umar dan Khattab, shi ma sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bishara da aljanna tun nan duniya. Haka ƴar gaban goshin manzon Allah Aisha, dukkaninsu kamar hadisin Aisha. Aisha ta ce farkon abin da an ka farlanta na sallah shine raka'a guda biyu, ma'ana tun sadda annabi ya amsa sallah a wurin Allah raka'a biyu an ka farlanta, sai an ka cika sallar zaman gida, an ka tabbatar da sallar tafiya kamar yadda take. To duk dai abin da nika son in nuna muku shine bambancin fahimtar, ko dai ya zama kasarun fil kaifiya ko ya zama kasarun fil kamiyya. Waɗanda sun ka ce kasarun fil kaifiya sun ka ce aya da ta zo baya faɗan Allah wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
Na'am. Na'am.
فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى.
Na'am.
ولتأت طائفة أخرى ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك.
Lam yusall. Na'am.
فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Na'am.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم.
Na'am.
فيميلون عليكم ميلة واحدة.
To ya za a yi?
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى.
Na'am.
أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم.
Na'am.
وخذوا حذركم.
Na'am.
إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Dangane da wannan aya da malam ya karanta, sai suka ce bayani take yi na ayar da ta gabata, kamar ayar da ta gabata da Allah ce wa iza darabtum fil ardi, idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa, falaysa alaikum junahun an taqsuru min salati, babu laihi gare ku ku takaitar da sallah, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kuka ji tsoron kafirai su fitine ku, innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, kafirai sun kasance wato makiya gare ku masu bayyanar da kiyayya. Malaman suka ce kamar mutanen sun tambayi Allah cewa ya Allah, ka ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kuka ji tsoron kafirai su fitine ku, to wai yaya kake son mu yi sallan? Sai Allah ya ce wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus sala, idan ka kasance a cikin su kai manzon Allah, fa aqamta lahumus sala, kai yi nufin tsayar da sallah a cikin su, to ga yadda nake son a yi, yadda nace ku yi haka za ku yi, faltakum da'ifatun minhum ma'aka, wata tawaga, wata jama'a daga cikin su ta tsaya tare da kai, amma fa tare da haka wal yakhudhu aslihatahum, su riƙe makamansu. Sallar da za a yi ba irin sallar da kun ka saba yi masallaci ta ba, ka riƙa igwa ɗinka, bindigar ka kana riƙe da ita, Allahu akbar, Allahu akbar, ana taso ma duk kana cikin sallah ka ɗaga ka halba, in icce gare ka riƙe abinka, falyakhudhu aslihatahum, ku riƙe makaman, ma'ana Allah yana cewa ku riƙe makamanku. Fa iza sajadu, idan ku suka yi sajada, falyakunu min wara'ikum, waɗancan sai su komo bayan ku. Suwa kenan? Tunda can an kai tawaga guda, ma'ana kai manzon Allah ka raba mutanen guda biyu, rabi su taho tare da kai ayi kabbara da su ayi komi, idan kuka zo za ku yi sujuda waɗancan su tsaya da bayan ku, wal ya'ti da'ifatun ukhra, waccan tawaga ta daban ta taho, in an kai sarka a guda da wagga, ma'ana su tayi duhu ana cikin sallah.
Ma'ana an zo an yi raka'a guda da waɗanga, to su koma can da baya, waɗancan su ko da accan suna hako, su kuma su taho, duk ana riƙe da makamai. Waɗanda lam yusallu, ba su yi sallah ba, fal yusallu ma aka, su yi sallah tare da kai. Allah ya ce wal yakhuzu hijrahum, su riƙi taitayin su, su shiga taitayin su. Kar ku yi sakaci, ba imani naka ce kai in kana sallah Allah duk abin da ya taso matsayin ka haka ba. A'a, kana sallar ka tsaya ka diba wa halbo ka kauce, ina za ka halba wa ka halba, ka yi kabbara ana cikin yin sallah. Wa aslihatuhum, da kuma makamansu. Sai Allah ya ce waddal lazina kafaru, haƙiƙa kafirai sun yi gurin law takfuluna an aslihatikum, da za ku rabkana daga makamanku, wa amtiatikum, da kayanku, wato kayayyakin da kun kai tanadi, fa yamiluna alaikum mailatan wahida, su yi muku bugu guda. Sun so ku ce imani gare ku, a zo a kabbarta sallah ana yin sujuda su yi muku bugu guda duk a gama da ku. Amma tsari na addinin musulunci ba abin da yake da nizam irin addinin musulunci, sai a kasa mutane, waɗanga a yi sallah da su, waɗanga su koma can su haki, waɗanda za su kallon abokan makiya, abokan adawa. Allah ce wala junaha alaikum, babu laihi gare ku, in kana bikum azamin madarin, idan ya kasance daga cikin ku akwai wanda yake da wata cuta ta sanadiyar ruwa, aw kuntum marda, ko kun kasance marasa lahiya, an tada'u aslihatakum, ku aje makamanku, kuma ba nesa ba, nan kusa ga inda za ka sujuda ka aje makaminka, ana nan ana sallar, in wani abu ya zaburo ku ɗauki abinku. Allah ya ce wa khuzu hijrakum, ku shiga taitayinku, inna Allah a'adda lil kafirina azaban muhina, lalle Allah yayi tattali ga kafirai wata irin azaba ta walakanci. Ya Allah ka tsare mu daga azaba ta walakanci. Wannan shine tarjama ta harafi harafi na ayoyin, amma fashin baki shine malam zai ɗauki bayanan filla filla, sai mu ga maganganun da mallan ya rajjaha game da wannan matsala. Malam ce hatanil ayatani asalun fi ruhsatil qasar, wato waɗannan ayoyin da mun karanta guda biyu, da ta farko da ta biyu, su ne asali akan maganar da an kai na cewa ƙasar ruhusa ce. Kun san akwai malaman da sun ce azima ce, idan aka ce azima ce kenan wajiba ce, irin su babban bijinin malamin sunna Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai ya ce ƙasar wajiba ce, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, irin su Malam Nasiruddin al-Albani, irin su Ibn Hazm az-Zahiri, irin su Imamu Shaukani, dukkanin su sun ce ƙasar wajiba ce. To akwai malaman da sun ce a'a, ruhusa ce. Daga cikin waɗanda sun ce ruhusa ce akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai. Mu kalli abin da malam ya kawo. Malam yake cewa wannan shine asali game da zaman ƙasar ruhusa wa salatil khawfi, da sallar tsoro, bi qaulil shine yaqulu ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa wa iza darabtum fil ardi, idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa, ay fi safari, ana nuhin cikin tafiya, idan tafiya balaguro ya kama ku. Wa zahirul aya, wannan magana da Allah yayi, zahirin nassin aya yana nuna annahu yaqtadi tarhisa, yana nuna hukunta rangwame. Wa iza darabtum fil ardi, sai Allah ce falaysa alaikum junahun, babu laihi gare ku an taksuru min salati, ya qatari tarhis, yana nuna rangwame na an kai muku, ba shi asali ba. Ma'ana zahirin aya yana nuna haka. Abinda malam ya faɗa kenan, ya ce fi ayi safarin kana, a cikin kowace tafiya. Wani mi malam yake nufi da cewa fi ayi safarin kana? Walau kana safaru ma'asiya, ko da tahiya ce ta sako. Nan malam ya bijiro da wata matsala ta fiqhu mai girma wadda malamai suke tattaunawa. Ba wani wanda yake kokonto akan cewa lalle yin ƙasar annabi yayi ya koyar ayi, musamman Allah ya ji kan babban bijinin malamin sunna Ibn Munzir. Ibn Munzir yake cewa ba a taba hardatu manzon Allah ya taba cika sallah ba a cikin tafiya ce. Ashe meye sunnar Manzon Allah? Shine yin ƙasar a wurin tafiya. To yanzu idan tafiya ce za ka yi, kowa ya yarda ittifaki ne na musulmi za a yi kasaru, sai dai waɗanda suke cewa kasarun wajibi, wasu ce mustahabbi ta, wasu ce a'a halatta, kana iya cikawa kana iya yi. To inda matsala take, in tahiya ce ta saƙuha, barawo na zai tashi da wata jiha zuwa wata jiha wurin sata, sai lokacin sallah ya kama, shin zai yi ƙasar ko ba zai yi ba? Wannan tattaunawa ce tsakanin malamai. Wani na ya biya kuɗin jirgi zai tafi kallon ƙwallo, kuna fahimta, zai tafi wata ƙasa wurin kallon ƙwallo, zai yi ƙasar ko ba zai yi ƙasar ba? Wani na ya ja mota ce zai tafi wurin taron 'yan siyasa, zai yi ƙasar ko ba zai yi ƙasar ba? Ba shi hankalinku ka ganewa ba. In ka tashi alƙiyama wallahi kana APC ko PDP kashi Allah zai baka. Kuna fahimta? Lalura ta irin lalurar da ka sa ka ci musai, irin lalurar nan ta halatta ma wagga magunyar demokuraɗiyyar kar ka ɗauka ita asali. To yanzu shine malam yake cewa ga kowace tafiya kana, walau kana safaru ma'asiya, ko da tahiya ce ta sabo, kama huwa mazhabu Abu Hanifa rahimahullah, kamar yadda wannan shine mazhabin Imamu Abu Hanifa cewa ko tahiyar sabo zaka yi, zaka iya yin kasaru. Wa khalafa fi zalikal jumhur, malai ya ce amma fa Imamu Abu Hanifa ya saba ma jumhur na malamai. Cikin jumhur ɗin nan ya ce mi wahum a'immatu salasa, cikin su akwai imaman mazhaban nan guda uku.
Dakkan malaman sunan nan, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai, Muhammad bin Idris Shafi, Imamu ahli sunna wal jama'a, dukkaninsu suna ganin mi? Suna ganin tahiyar sabo ba a yin ƙasaru. Amma Imamu Abu Hanifa yana ganin ko tahiyar sabo za a yi kasaru. To kuma idan ka bibici maganganu da hadisan manzon Allah da maganganun sahabbai, Imamu Abu Hanifa ya hisu hujja. Kun ga ba ta asubanci ba ne, ba mu ca ga inda Imamu ahli sunna wal jama'a yake ya ce ba a kasaru sallar da.